Dr. Aryan ya ƙarashe maganar yana kallon agogon da ke manne a bangon ofis ɗin. Miƙewa Yusuf ya yi don sauri yake ya wuce gida. Gaba ɗaya he looks so tired. Dr. Aryan ya ce, "Can't you wait?" Yusuf ya ce, "Let me have the injection sai na mata. I'm also a medical doctor." Daga haka ya ciro ID card ɗinsa ya miƙa wa Dr. Aryan. Karɓa ya yi, ya ga sunansa, asibitin da yake aiki, da year ɗin da ya fara aiki, sai field ɗinsa daga ƙarshe. Murmushi dakta ya ce, "Masha Allah, ashe ina tare da babban likita ne. Nice to meet you, Yusuf." Daga haka ya miƙa masa allurar. Yusuf ya fara haɗawa. Dr. Aryan ya kalle shi still smiling ya ce, "Me yasa amma baka zaɓi field ɗin cardiologist ba, likitan zuciya kenan? Ko dan ciwon kama?" Yusuf ya yi murmushi ya ce, "Not interested, and self-medication is not allowed." Doctor ya ce, "Kuma haka ne, Allah ya sawaƙe. Let me get the drugs for you. Room ɗinta shine na kan kwana. Probably room 4." Yusuf ya ce, "Okay." Daga haka ya ci gaba da haɗa allura. Ummi na fitowa a toilet ta kalli Rafi'a da ta juya baya, sannan ta ɗauki sallaya ta yi hanyar fita. A hankali Rafi'a ta ce, "Ummi, ina za ki je?" Tsayawa Ummi ta yi, ta juyo tana kallon ta ta ce, "I want to pray outside, Rafi'a. Ina nan corridor, ko kina son wani abu?" Girgiza mata kanta ta yi ta hauyi ta ce, "No." Daga haka ta limshe idanuwanta, Ummi kuma ta fita. Yusuf na gama haɗa alluran ya fito a ofis ɗin Dr. Aryan, sannan ya nufi room ɗin da Rafi'a take. Da sallama ya shiga room ɗin, ya ƙarasa kan gadon. Tana kwance ta juya baya, idanuwanta a lumshe. Ya ƙarasa dab da ita ya leƙa fuskarta. Zaro ido ya yi ya ɗan yana kallon ta surprisingly enough. Jin motsi a bayanta ya sa ta buɗe idanunta, ta juyo a hankali ta zaro ido silently ta ce, "Who am I seeing?" Zama ya a gefenta ya ce, "How are you now?" Ta ce, "Much better. How did you know I'm here?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "My heart told me you are here." Ta saki murmushi mai kyau ta ce, "It's impossible." Ya ce, "Baki san idan zuciya na son ganin abu tana searching ta gano inda yake ba?" Ta ɗanyi dariyar da ya bayyana teeth ɗinta gaba ɗaya kafin ta ce, "So ita ta kawo ka kenan?" Ya ce, "Sure. Yaushe kika samu attack?" Ta fara wasa da fingers ɗinta ta ce, "Immediately I entered my house, so I slept to rest. Kawai kuma sai na fara jin somehow heartburn." Yusuf da ke kallon ta tuntuni ya ce, "Allah ya kara miki lafiya. Are you sure you are taking your drugs?" Ta ɗaga masa kai ta ce, "Ina sha." Daga haka ya miƙe ya ce, I'm giving you an injection now." Ta ɗan matso bakin gadon ta miƙa masa hannunta. Daga hannun rigar yayi yana kallon ta ya ce, "Kina tsoron allura ne?" Ta ɗan yi smiling ta ce, "Not that much, amma fa kar ka min da zafi." Ya ɗan yi dariya ya goge wajen da spirit, sannan ya saka allura. Ya dinga kallon fuskar ta to see her reaction. Sai ma ya ga bata yi wani raki ba. Cotton ya saka mata a wajen, sannan ya ce, "Sorry, insha Allah da safe zan shigo na gaishe ki." Ta ce, "Okay, thank you." Ya ɗaga mata hannu ya nufi hanyar fita. Kafin ya buɗe ƙofar Ummi ta buɗe ta shigo. Ya ɗan yi ƙasa da kansa with full of respect ya ce, "Ina yini, Umma?" Ummi ta ce, "Lafiya ƙalau." Daga haka ya fita ɗakin, ta kuma ta shigo tana kallon Rafi'a da har ta sake kwanciya ta ce, "Magani aka baki ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Injection." Ummi ta ce, "Tashi ki yi sallah sai na haɗa miki tea." Daga haka Ummi ta kama ta suka shiga toilet. Da sallama Abba ya shigo falon yana kallon Anti Amina da ke zaune. Ta amsa mata sallamar ranta babu daɗi, sannan ya ce, "Ina ta kiran wayar ki ba kya picking." Abba ya zauna yana kallon ta ya ce, "The phone is not with me. Rafi'a ba lafiya, an yi admitting ɗinta ɗazu. So gobe da safe ki je ki duba ta." Ta ɗan haɗa rai ta ce, "Zan je gida fa, ban je na gaishe da Umma ba. Kuma dama akwai abin da ta min ina so ka ja mata kunne." Abba ya ɗago yana kallon ta ya ce, "But na ce miki tana asibiti ko? And gobe make sure kin yi branching kin gaishe ta." Bata ce komai ba ta wuce kicin ta ɗauko masa ruwa da cup ta ajiye a gabansa. Sannan ta koma ɗaki. Ya bi ta da kallo ganin fuskar ta kamar an kunna wuta. Washe gari wajajen ƙarfe 10 Anti Amina ta zo asibiti. Duk ranta ɓace yake. Dama ba don Abba ba da ba zuwa za ta yi ba. A hankali ta buɗe ƙofar ta shigo, ko sallama babu. Kan kujera ta zauna tana kallon Ummi ciki ta ce, "Ina kwana?"
Ummi da ke haɗa wa Rafi'a tea ta ce, "Lafiya?" Anti Amina ta ce, "Ya mai jiki?" Ummi ta ce, "She is getting better." Buɗe ƙofar toilet aka yi, Rafi'a ta fito. Towel kaɗai ne a jikinta, ta ƙaraso ta zauna kan gado tana turo baki. Ganin hararan da Ummi ke mata yasa ta ɗanyi ƙasa da murya ta ce, "Good morning." Anti Amina ta miƙe tana kallon Ummi ta ce, "Sai an jima." Daga haka ta buɗe ƙofar ta fita. Vaseline Rafi'a ta shafa, sannan ta sa riga da wando ta koma kan gado ta kwanta. Tunaninta Ummi za ta yi mata faɗa, amma kuma sai ta ga akasin haka. Ummi ta miƙe ta miƙa mata tire mai ɗauke da tea, sai bread da chips a gefe, ta ce, "Tashi ki ci abinci." Miƙewa Rafi'a ta yi ta karɓar tire ɗin, sannan ta fara cin abincin. Few minutes ta gama cin abinci ta ajiye, sannan ta goge hannunta da tissue ta kwanta. Waya Ummi ta miƙa mata ta ce, "Ga Anti Halima, jiya ta kira kin yi bacci." Karɓan wayan ta yi ta kara a kunne ta ce, "Mommy, mommy." From the other side Mommy ta ce, "Daughter, how are you?" A hankali ta ce, "Da sauƙi sosai." Mommy ta ce, "To a dai dinga kiyayewa, ni dama hankali na bai kwanta ba da kika ce zaki raka waccan matar shopping. Wallahi ba dan kan Muhammad ya ce ina shiga hurumin gidansa ba da babu inda zaki. Muka sani ma ko ita ta jawo miki ciwon ya tashi." Dariya Rafi'a ta yi ta ce, "Sai bayan fa mun dawo, Mommy." Ta ja tsaki ta ce, "Ke dai ki bar mace Rafi'a, mata akan kishi babu abin da ba sa yi. Bari dai na dawo ƙasar. Fuskar ki ma ba za ta gani ba." Rafi'a ta ce, "To Allah ya kai mu." Ta ce, "Amin." Daga haka ta miƙa wa Ummi wayar. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Yusuf ya shigo da sallama. Ummi ta amsa tana kallon sa, ya ƙaraso ciki ya ɗan tsuguna ya ce, "Ina kwana, Umma?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Ya mai jiki?" Ta ce, "Da sauƙi, sai godiya." Daga haka ya ajiye babban baƙin ledan da ke hannunsa, ya ɗan kalli Rafi'a da ta takure waje ɗaya ya ce, "How are you feeling?" A hankali ta sunkuyar da kanta ta ce, "Da sauƙi." Daga haka Yusuf ya juya ya ce, "Allah ya sauƙe, sai an jima." Ummi ta ce, "To mun gode, Allah ya saka." Daga haka ya fita ya rufe ƙofar. Ummi ta kalli Rafi'a ta ce, "Who is he?" Ɗago kanta ta yi ta ce, "Doctor ne. Shine ai wanda ya min injection jiya da daddare." Ummi bata sake cewa komai ba, ta nemi waje ta zauna. Kwalalo ido a takarda ta yi ta ce, "Yusuf nake gani a nan? Na ga jiya ya ce ya zo ya karɓi magani. In fact ai ba nan ake zuwa ba." Ta wuce nurse ɗin da suke magana tare ta bi bayan Yusuf. Cikin few minutes ta ƙaraso ta ce, "Malam, me ya kawo ka nan? Me yasa baka je aiki ba?" Yusuf ya juyo yana kallon ta ya ce, "Na zo na duba abokina ne, bai ji daɗi ba." Anti Khadija ta ce, "To bari na je na gan shi, kaga ai zai ji daɗi." Daga haka ta nufi room ɗin da Rafi'a take. Cikin sauri ya take ya tare ta ya ce, "Ai ba dole sai kin je ba, bai ma san ki ba fa." Anti Khadija ta tsaya tana kallon sa, ta ƙarasa bakin ƙofar da sauri ta sa hannunta za ta buɗe handle ɗin ƙofar za ta buɗe. Yusuf ya saurin janye hannunta ya ce, "Why won't you mind your own business? Na ce miki bai ma san ki ba." Kiran da CMD ya yi wa Anti Khadija ya sa ta juya tana hararan Yusuf ta bar wajen. Sanyayyar ajiyar zuciya ya sauke haɗe da lumshe ido, sannan ya juya ya fita shi ma. Direct parking space ya nufa ya shiga motarsa ya bar clinic ɗin. Misalin ƙarfe 5 na yamma aka yi discharging ɗin su Rafi'a. Bayan an gama kai komai mota, Abba ya shafa kanta, looking into her eyes, ya ce, "Sannu mamana, I hope you are not feeling any pain." Ta ɗaga masa kai tana gyara wuyan hijabinta ta ce, "Eh Abba." Ya kalli Ummi da ke naɗe bedsheet ɗin kan gadon. Ta ce, "Let's go, madam." Ta ce, "To ina fitowa yanzu, akwai sponge ɗinta a toilet da sauran abubuwan da zan ɗauko." Abba ya kama hannun Rafi'a suka fita ɗakin. Sai sanni yake mata har suka iso mota, ya zaunar da ita a back seat, ya durƙusa daidai fuskar ta yana murmushi ya ce, "What do you want to eat?" Ta mayar masa da murmushin ta ce, "Nothing, Abba." Ya shafa fuskar ta ya ce, "In siya maki shawarma? I know you like it." Ta ɗan zaro ido tana dariya ta ce, "Abba, bayan a asibiti shawarma na yi ta ci, ni dai a'a bana so." Ya ce, "To me kike so?" Ta ce, "Ɗan wake, na san Ummi za ta dafa min idan muka koma." Abba ya zaro phone ɗinsa aljihu ya ce, "Let your step mother cook. Kin ga muna zuwa, idan kika yi wanka sai ki ci." Ita dai murmushi kawai ta yi tana kallon abban nata. Yana faɗa mata bai jira cewar ta ba ya kashe wayarsa. Ummi na ƙarasowa ta shiga front seat, Abba ya zagaya mazauninsa ya ja motar suka tafi. Cikin 15 minutes suka isa gida, Mustapha ya buɗe gate suka shigo. Bayan Abba ya yi parking ya fito yana kallon Rafi'a da ke ƙoƙarin buɗe ƙofa ya ce, "Let me get the food for you." Ta ɗaga masa kai tana satan kallon Ummi, suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kanta. Ummi da ke kallonta ta ce, "Which food?" Rafi'a ta rufe motar ta ce, "Dama Abba ne ya ce wai ta min ɗan wake."
Ummi ta taɓa baki ta nufi entrance ɗin gidan, tana danna bell Abdul ya buɗe yana mata sannu da dawowa. Daga haka ya wuce ya runguma Rafi'a yana patting bayanta ya ce, "Welcome home, dear." Ta shafa bayansa ita ma ta ce, "Thank you, bro." Daga haka ya kama hannunta suka shiga ciki. Suna shiga ta kwanta kan sofa tana lumshe ido. Ummi ta ce, "Get up, Rafi'a." Ta ɗan turo baki ta ce, "I just want rest, Ummi. I'm not sleeping." Ummi ta ce, "Won't you bath?" Ta ce, "Ba yanzu ba." Ummi ta ɗaga ta ta ce, "Tashi ki je ki wanka." Tashi ta yi don ba yadda za ta yi, ta wuce upstairs. Cikin fushi Abba ya shigo falon ya zauna, yana kana kallon sa ƙasar ransa a ɓace yake. Kallon direction ɗin da ya ji footsteps ya yi. Ummi ta ajiye flask ɗin hannunta kan dining ta ce, "What are you taking for dinner?" Abba ya girgiza kai ya ce, "Ki haɗa wa mama na abin da ta ce tana so. I think tea is okay for me." Ba tare da Ummi ta kalle shi ba ta ce, "Dama ban jira ta mun ba ai. Na riga na gama komai. Ruwa kawai nake jira ya tafasa." Abba ya juyo yana kallon ta, ganin ta koma kicin ya sa ya miƙe ya nufi mosque don yin sallar magariba. Ba jimawa Rafi'a ta sauko cikin sleeping dress ɗinta iya knees. Ummi ta juyo tana kallon ta ce, "Have you pray?" Ta ce, "Yes." Ummi ta ce, "Abincin yana kan dining and after alkitabbar kin yi combing gashinki." Rafi'a ta shafa gashinta da ke ɗaure da ribbon tana kallon Ummi ta ce, "Don Allah ki mun." Ummi ta dalla mata harara ba tare da ta ce komai ba. Anti Khadija sai zaune gaban Umma tana mata bayanin inda ta ga Yusuf. Umma ta numfasa ta ce, "To ke a ganin ki wajen waye je?" Khadija ta taɓa baki ta ce, "Ina son sani, Umma. Ai ba dan CMD ya kira ni ba wallahi sai na shiga ɗakin, kuma abin haushi da na gama aiki na je room ɗin na samu ba kowa a ciki." Umma ta jijjiga ƙafarta da ke kan kujera ta ce, "Bari dai ya zo, na san maganinsa kuma." Tana rufe baki sai gashi ya shigo da sallama. Duk cikin su babu wanda ya amsa. Anti Khadija ta wani haɗa rai ta juya kai gefe. A hankali ya ƙaraso cikin falon ya zauna kan sofa ya ce, "Sannu da gida, Umma." Sai a sannan ta kalle shi ta ce, "Ai da wucewar ka kai Yusuf. How many times kake ɗiban ƙafafuwanka ka bar gidan nan ba tare da ka je ka gaishe ni ba? Sai yanzu zaka wani zuba min jar fuskar ka ce min sannu da gida, gadin gida nake yi?" Tunda ta fara magana kansa na ƙasa, sai da ya ji ta dasa aya ya ɗago kansa ya ce, "I'm sorry. Almost sometimes ban san na je ba na son na je kina bacci ne na tashe ki shi yasa. Amma insha Allah ba zan ƙara ba. I apologize." Umma ta ci gaba da taunar gum ɗinta ta ce, "Ina so kuma ka fara haɗa lefe, sai ka turo min kuɗin ta account ina." Cikin sauri ya ɗago kansa yana kallon ta ya ce, "Lefe kuma, Umma? Ni ban tsayar da matar aure ba har yanzu." Umma ta dalla masa rara ta ce, "Jiddan uban waye ya ce yana son ta?" Yusuf ya gyara hulan kansa ya ce, "It is before, Umma, but ni yanzu bani da ra'ayin aurenta saboda she is not my type." Anti Khadija ta juyo tana kallonsa ta ce, Kuma kama samu za ka aure ta kenan? Kai har kana da hurumin zaɓar matar aure, kai da kake fama da ciwon zuciya, mutuwa ko yau ko gobe?" Nuna ta Yusuf ya da yatsa ya ce, "Enough, Khadija, don't let me show you the bad side of me. I, Yusuf, don't fight, but idan kika ƙara shiga rayuwata, I swear to Almighty Allah, you will regret." Daga haka ya kalli Umma ya ce, "Sai da safe, Umma."